أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ya sa haɗuwanmu na biyu a wannan masallaci mai albarka. Ina ga yau 10 ga watan 4 na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda kuma ya yi daidai da watan 11, 28 a shekara 2020 a watan Bature. Allah ya samu wanye lafiya. Za mu yi bayani akan, kamar shi da na gabatar, bayani akan matsalan diabetes da abin da yake kawo shi, akan tsari na abun nan Islamic and Prophetic Medicine. Wani bayani aka yi a kansa, ana warkewa ne ko ba a warkewa? Kamar yadda da dama an tsoratar da mu, ana cewa ba a warkewa, ba a warkewa, ba a warkewa, har aka canza mana tunani gaba ɗaya, mun tafi a kansa ba a warkewa, shi yasa ba a neman magani, shi yasa ciwon kuma ya yawaita, ciwon ya yawaita a duniya. Idan kuka duba littafi na Alij Nafsaka, ka warkar da kanka daga ciwon shuga bil ashabi, da itatuwa, wanda shi Khalid Jad, mutum Misra, wanda ya rubuta, ya ce shi a 2010 da aka yi estimate mutane da suke da ciwon shuga a duniya, kusan mutum miliyon 200 da suke da shi a duniya a 2010 kenan. Sannan shi Dr. Jabir shi kuma yake cewa aka yi lissafi mutane da suke da shuga ba san suna da shi ba ya kai mutum miliyon 30 a duniya. Suna tare da shi ba su san suna tare da wannan cutar ba. To don haka Allah ya samu wanye lafiya. Ita matsalan shuga babba ce kuma ƙarama ce, duka biyu yana tattar da wannan abubuwan. Shi ya sa ma na rarraba abubuwan kashi biyar, don abubuwan suna da yawa. Na rarraba kashi biyar saboda mu samu sauƙin al'amarin. Farko abun da ake dubawa a matsalan shuga, pancreas ake dubawa. Duk matsalan da ake ji shuga, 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 za mu karanta mu ga ya abun yake. Menene matsalar? Matsalar abu ɗaya ne, idan ya samu matsala, to yake barin shugan yake taruwa a jikin mutum. Kuma taruwan shuga ba wai sai asalin kashi, asalin shugan ba, duk abun da yake da zaƙi zai iya taruwa. Musamman abun da yake da irin abun da yake da starch, irin su shinkafa, musamman irin su doya, irin su masara. To rashin narkewan shi yasa abu yake taruwa har ya hauhawa. Don ba abun da yake komawa shuga da sauƙi irin doya. Shi ya fi zama shuga da sauƙi. Haka nan kuma shi masara, haka nan kuma shinkafar. To don haka babban abun da ake lura da shi shine pancreas. Wannan shi kuma pancreas akwai ababe da suke cikinsa Wanda sinadari ne wanda ake buƙata shi ɗin pancreas ya sake wannan abubuwan don a samu narkewan abinci. Shine insulin abun da ake buƙata. Sannan shi kuma insulin ɗin da kansa akwai wasu ababe da take buƙata a cikinsa, wasu sinadarai da take buƙata a cikinsa. Ababe kusan guda biyu manyan man shi wanda yake buƙata a cikinsa saboda ya samu ƙarfin da zai iya narkar da abinci. To duk matsalan gaba ɗaya, duk maganin da ake sha duka akan geruwan pancreas da insulin ne. Idan bai kai daidai gejin da ake buƙata ya sauka ba, aka samu nakasu a kansa, to abinci ba zai narke ba. Shi kuwa matsalar shuga yakan iya kama yaro ƙarami ma, ba sai babba ba. Amma ittifaƙan, kamar yadda za mu karanta a nan gaba, an rasa gane ya ake kamuwa da wannan cutar. Amma sai dai akwai wasu ababe da su likitocin suka yi alakari wannan abubuwan sukan iya haifarwa. Kuma wannan abubuwan ba wai shugan suke haifarwa ba, a'a, suna illata pancreas ɗin. Abin da ke so ku gane kenan. Duk matsalan da ake gaba ɗaya na matsalan ɗin, ababen suna illata pancreas ne wanda ba zai samu ƙarfin narkar da abinci ba. Ina fata kun fahimta ko? Ababen ɗin suna illata abun da ke narkar da abinci, shine pancreas ɗin, yana illata shi. Sannan kuma idan shi ɗin ya samu illa, to shi insulin ba zai fita yadda yake so ba. Idan kuma shi ɗin bai fita yadda ake buƙata ba, to akwai matsala. Ina fata kuna ganewa ko? To wannan nake so mu fahimci menene pancreas ɗin tukun, mu gane menene illan da ke kawowa har shugan ɗin ya hauhawa fiye da yadda ake, fiye da kima. To shine a farko, shine muka ce wannan pancreas shine wanda yake da matsala. To suka ce pancreas nan hiya gaddatun zatu ifradi, shi wato wata jaka ce wacce ma'abociyar kwararar da wasu sinadarai mukhtalif, take gauraye da wasu sinadarai da suke sauka akan abinci. Ita ce pancreas idan har ta sake wannan insulin din, ba wai insulin din sai akan abinci kadai ba, yana iya watsuwa kan hanji, sannan sauransa na iya tafiya kan hanta ma. Sannan kuma za mu duba wanda yake da ciwon shuga yana wasa da shi, yana illata abubuwa da dama a jikin mutum. Shi ma za mu duba, yana illata abubuwa da dama a cikin jikin mutum. Shi yasa ba a so wanda ke kame da wannan cutar ya yi wasa da shi. Irin matsalan ido, hatta koda, hatta zuciya, hatta jijiyoyin mutum. Shi yasa in mutum ya kamu da ciwon, duk ƙibansa in bai kiyaye ba sai ga ya rame. Sannan idan aka bar shi yawa a jiki, yana shanye ɓargon jikin mutum. A bisa ittifaƙin malamai suka ce idan mutum yana da wannan matsalar, farko abin da ake so mutum ya kiyaye, ya duba ma tukun ɓargonka, ya kamata ka lura da shi, da ɓargo da magudanan jini, kafin a yi maganan pancreas fa tukun. Don sun bi abun daki daki daki. Duk littafin da ka ɗauko inda wanda yake magana akan bayanin shuga, za su kawo ka lura da abun da zai sa ɓargonka ya yi ƙarfi, ka lura da abun da zai sa jinin jikinka ya yi ƙarfi, saboda ya samu damar haifar da wannan insulin. Amma idan aka ba da ƙarfi zalla kawai akan insulin, sannan aka manta da lura da abun da zai sa ɓargonka ya yi ƙarfi da jininka ya yi ƙarfi, to wannan za a daɗe, za a daɗe ana wahala. To shi yasa wannan cutar cuta ne wanda yake buƙata guiding na doctor sosai. Ba irin matsalan ciwon kai ko irin matsalan Kwanakin da muka yi darasi a kansa akan amradul mai cututtuka na ciki, ba irinsa ba, don akwai wasu manyan manyan cututtuka su suna buƙatar lura da na likita ne. Takan iya ka je ka sha magani overdose, ko kuwa mutum wanda ya baka maganin bai san adwiyatul mufrada da murakkaba ba. A je a sha shuga ɗin ya sauka fiye da over, ko kuma ka je ka sha shugan ya sauka sai ya janyo maka wata illa daban. Ina fata ana ganewa ko? To shi cututtuka kaman irinsa, kaman irin ciwon hanta, duk wannan yana buƙata ne guide na doctor sosai. Domin akwai wanda na sani wanda wani ya bashi magani irin shugan da ya kama zawo, da ya kama zawo, ina ga sai da ya suma, ƙarshen shugan yake so ya ƙare a jikinsa. To shi yasa kullum muke magana akan ƴan uwanmu wanda suke Islamic medicine, kullum muna magana akan a dinga ana karatu. Ba wai idan ka ji abu yana maganin shuga ba kawai ka je ka ɗauko, baka san wani irin kima da za a sha ba. Ta yiwu ba a yi guiding ba, a je a sha, sannan shugan ta sauka over. Kaga nan ma mutum zai yi kisa. Shi yasa na sallama da kansa yake cewa duk wanda ya san bai san magani ba, in har ya yi illa ko ya yi kisa, wannan mutum zai biya. To Allah ya samu dace. To suka ce wannan ɗin istasubbu mu'zamu ifrazatiha, saboda shi tana kwararar da manyan manyan abun da take fitarwa fi jihazil hadmi, wajen ɓangaren shi narkar da abinci. A likitance idan aka ce maka jihazul hadmi, abubuwa ne da dama, abubuwa ne da dama. Don jihazul hadmi, ɓangaren narkar da abinci, kwanaki mun yi magana a kansa, yana farawa daga yatsu ne. Da muka yi bayani a kansa, akwai sinadarai da Allah ya yi, kana sa haka, idan ka taɓa abincin, ƙarfinsa ya riga ya ragu. Idan ya zo ya taɓa leɓɓen bakinka, nan ma ya ragu. Idan yawu ya taɓa shi abincin, ƙarfinsa ya sake raguwa. Idan haƙori ya taɓa shi wajen taunawa, to duk wannan ana kiransu jihazul hadmin ake kiransu. Su ne masu jigo na wajen narkar da abinci, ba wai iya bakin ba, a'a, hatta daga wajen haɗiya, daga yadda za ka tauna abincin duka. To wannan, to shine suka ce asali abin da yake sa ka fitar da wannan ɗin su, wannan ɗin yana fitarwa da wajen ɓangaren ababe da za su narkar da abin. Saboda idan abinci ya narke, to mai cutan diabetes zai ji daɗin jikinsa, amma in bai narke ba, to akwai matsala. Shi yasa ba a so su dinga suna cin abinci mai nauyi, ba a so kuma suna cin abinci kai a kai, saboda ba zai narke ba. Ya ce wa nisbatul basidatu minha, dangantaka abun da ake buƙata wanda ake lura mai faɗi mai yalwa a ciki, huwa hormone insulin. Abun da ake buƙata ake magana a kansa, abun da ake buƙata shine hormone insulin. Wannan sinadari ne wanda muka ce shine yake sauka akan abinci ya narkar da shi. To wannan abu tawayansa shi ke sa mutum ke kamuwa da ciwo da ake kiran ciwon shuga. Dama asali akwai shuga a jikin mutum fa, ƙaruwa yake ne, amma asali duk jikin mutum da ba shuga ba zai rayu ba. Ƙaruwa take ne, amma asalin jikin mutum akwai shuga wanda ake buƙata kada abun nan nasa ya wuce 586 ɗin nan. Daga ya wuce dai, daga ya fara zama 6 da wani abu, to ana bukatan control ne a wannan lokacin. Ka kiyaye abubuwa da za su iya ƙara shi. To wannan suka ce kuma wannan ɗin ya subbu fiddami, wannan insulin na kwarara ne, yana kwarara ne a cikin jini, sannan zai sauka akan hanta, sannan zai sauka akan hanji, har jinin mutum ya samu ƙarfi, wannan ɗin ya samu ƙarfi, sai abinci ya narke. To shi yasa malai suka ce lallai lura da jini da ɓargo ya fi muhimmanci sosai akan kula da pancreas ɗin. Don idan ya kwarara akan jininka in bai da ƙarfi, suka ce shi yasa shugan yake fita a fitsari. A shugan yana fita a fitsari.
Idan mutum ya je bawali sai ya fita, da bayan ya busa ya ga ya daskare, saboda jini bai da ƙarfi. Sannan bayan jinin bai da ƙarfin, ya iya illata ƙoda. Ƙoda dama amfaninsa yana tace jini ne ya zama fitsari. To da ya tace kuma sai ya sake shugan shi ma ya fita. Ko da ya samu matsala ko bai samu matsala ba, ya fara samun matsala. Abunda ba a so kuma sai ya sake shugan shi ma ya fita. Haisu ya ƙumu, yayin da hadar harmo, yayin da wannan harmo na insulin ɗin zai tsaya akan matsayin aiki ala dabdi mustawa sugar fi dami, akan daidaita wato shuga cikin jini. Ma'ana amfanin insulin na wannan hormone ɗin yana daidaita shuga ne a cikin jini, don shugan magudanarsa ɗin a cikin jini ne. To shi kuma wannan yana so ya daidaita ta a cikin jini ɗin daidai yadda ake buƙata. Amma idan har bai daidaitu ba, ya zo ya wuce irin misali abin da ake buƙata, to shi yasa zai fita cikin fitsari. Sannan kuma zai sa jinin ɗin ba zai samu ƙarfi ba. To shi yasa duk maganin da kaga ake badawa na shi diabetes zaka samu yana ƙara ƙarfin ɓargo, sannan yana ƙara ƙarfin abunan jini. Amma sabanin haka za a samu matsala. Sai suka ce faiza na ƙasa ifrazu hormone insulin, idan har aka samu tawaya fitar da hormone insulin ɗin nan, in aka samu matsala bisababi iftira'i fi amalil gadda, saboda dalilin samun raurawa wajen aikin algadda da muka faɗa, wannan konson pancreas ɗin. Suka ce to fa inna zalika, lalle wannan ɗin yu'addi ila tarakumi suka, wannan yana kai ga zuwa taruwan shuga. Dama kamar yadda muka yi bayani a farko, pancreas da hormone na insulin shi ake lura, shine matsalan shuga gaba ɗaya. Kaga tunda ya tawaya, bai samu cikakken ƙarfin da zai sa ya narkar da abinci ba, sai shugan na taruwa, shugan na taruwa, shugan na taruwa. Daga shuga ya taru kuma suka ce wa huduthil marad, a wannan lokacin cutan zai faru, almusamma wacce ake ambatonta bisukar, ciwon shuga. Allah ya kare mu. To kamar yadda muka yi bayani, abun ya yadu sosai sosai saboda wasu dalilai, kamar yadda ake dubawa makam, kamar ƙasashen Larabawa sun fi kamuwa da shi. Misali kamar Saudi Arabia, su suna cikin abun nan 60% nasu, 16% nasu duk gaba da suna da shi. Aka duba da gaba ɗaya, musamman kamar irin su Dubai da Oman, ƙasashen Larabawa nan sun fi kamuwa da shi gaskiya a yadda aka kawo. Kun ga wannan ɗan Saudi ya rubuta ne sa Jabir, masu na Jabir nan, amma shi ma ya kawo ƙasa tasu ta fi kamuwa da shi a kan sauran ƙasashe. Cuta ne wanda ta yaɗu da yawa a duniya. Sannan suka ce wa'adatun, asalin al'ada yadda ake buƙata, ya komo jismi, jikin mutum ɗin zai tsaya ne bi har zaidi mina sukar. Asalin jikin kaɗin in ya samu ƙarfi wannan hormone insulin da muka faɗa, to zai samu ƙarfi da zai narkar da wannan shugan, ya narkar da wannan abinci, ya narkar da wannan shugan, har ba zai hauhawa yadda ake buƙata ba. Asalin kawai zai narke da ya zama irin wanda ake buƙata. Wa zalika bi fadli maddatin insulin, saboda da dalilin wannan insulin da muke magana a kansa. Tafrizuha gaddatul pancreas, shi ko wannan gadda na pancreas shi yake fitar da wannan insulin din. To yanzu pancreas din bai da ƙarfi, sannan insulin da yake ciki bai da yawa. To kaga wannan dole ne a samu matsala. Suka ce wali sababi, saboda dalilin tazuzu pancreas, shi pancreas din ya kasa an ifradil insulin, game da fitar da wannan insulin allazim wanda take ciki ta kasa. To tunda ta kasa kuma, to dole ne tabbar duk abincin da bai narke ba mai irin kalan shuga dinga yana taruwa a jiki.
Fa yatarakamu sukar fi jismi, sannan sai wannan shuga ɗin ya rinka taruwa, ya rinka taruwa, ya rinka taruwa a cikin jikin mutum. Wa tasdadu nisbatahu fi dami wal bauli, sannan asali sai da dinga karuwa a cikin jini, sannan kuma da fitsari. Har idan mutum ya yi fitsari, zaka ga bayan ya tafi, saka ga in ya bushe, ga kwari suna bin a kansa. Wa qad arafahu munzu alafi sinin, haƙiƙa an san ciwon shuga daɗaɗɗen shekaru, ba yanzu aka san shi ba. Don su Larabawa a da, likitocin Larabawa a da, kafin su gane su dinga maganinsa, suna hana mutane ne, bil himaya suke yi, suna hana mutane cin irin abinci wanda yake da zaƙi. Su a lokacinsu da wannan hanyar suke magance wannan matsalar. Duk abun da zai kawo maka matsalan abun ya ƙaru, in kana kame da wannan ciwon ba za ka yi shi ba. Ina fata na ganewa. To wannan kaɗan daga cikin aikin pancreas, sannan kuma da insulin da ke ciki yadda ake buƙata daidai da daidai ɗin. To wannan shine hanyar da idan aka rasa shi a farko, to shugan mutum zai iya taruwa a jiki. Shugan mutum zai iya taruwa a jikinsa. Matsalan pancreas da insulin. Darasinmu na biyu, ma huwa sukar? Menene ma wannan ciwon shuga? Ta ya aka same shi? Mai ake nufi da kalma wannan na sukar ɗin nan? Mai ake nufi da shi, wadda ake fasata shi da diabetes, ko kuma diabetes shine aka fasa shi da wannan shi sukar ɗin? Asalin diabetes ba kalman Turanci ba ce, asalinta ma yaren Latiniya ne. Don su Turawa suna da wayo sosai, duk mafiya sunan cututtukan nan ba Turanci ba ne. Kuka samu wani yaren Yunan, wani yaren Suryan. Yanzu kamar psychology da ake abun nan, ai ba Turanci ba ne. Physiology ba Turanci ba ne. Duka yare ne Latiniya da yaren Suryan da yaren Ayunan, su aka san su da ɗibbu. To amma asalin kalman diabetes ba Turanci ba ne, yaren Latiniya ne. Sannan wanda ya fasarta kalman diabetes zuwa ga sukar daɗaɗɗen mutum ne, wanda ake kiransa Hanin ibn Ishaq. Don hatta Imam Baihaqi sai da ya yabe shi, don daɗaɗɗen mutum ne. Imam Baihaqi a cikin littafin da yake cewa Al-Hukama'u fil Islam, suna littafinsa ne, ya yi magana a kansa, ya ce shi bai taɓa ga mutum wanda yake da basira irin Hanin ibn Ishaq ba. Kuma asalinsa Banasare ne, amma sai da ya fasarta takardu da yaren Yunan zuwa Arabiya, takardu guda 139. Yana da kaifin ƙwaƙwalwa gaske. Asalin masaban da yake bi wannan ɗin kafin ya musulunta, yana bin masaban Nastoriya yake bi, masaban da yake bi kenan. Amma yana da malaminsa da ake kiransa Yohana ibn Masuwaihi, shine babban malaminsa a likitanci. To shi kuma aikinsa fasarta yare zuwa yare bayan ya san magani. Shi ya fasarta wannan kalman, Laraba suka gane ciwon shuga. Shekarar da aka haife shi bayan hijira da shekara 194. A sai abun ya daɗe ko? Sannan ya rasu hijira da shekara 264. Ya rayu shekara 71 a duniya. Da mutuwarsa zuwa yanzu sai da aka samu shekara 1513. 1514 a zuwa yanzu. A sai kenan cutan ta daɗe. Ko wannan mutum shi ƙoƙari ya fasarta wannan saboda ya amfane mu. To, wannan shine kenan kalman da ake faɗa wannan diabetes ga inda take. Suka ce huwa maradun muzmin, cuta ne wanda ta zamanto ta daɗe a duniya. Kana yurafu Min kadimi zaman, a da can yadda aka san sunansa, yadda ake kiransa, suna kiransa da diabetes. Asalin diabetes kuwa dole su kira shi, saboda a nan lokacin yaren su kenan. Ma'ana abun da ake nufi da diabetes a lokacinsu shine cutan da ke saka yawan fitsari. Dia shine cuta, betis shine abun nan, shine fitsari. Ina fata kuna ganewa. To asalin kenan su yadda suka ce lalle cutan mai yawan sa fitsari ne. Wannan kuwa ya ce to ya aka gane mai yawan sa fitsari? Aka ce ai wajen ababe masu zaƙi ne. To sai aka sa masa ciwon shuga. Kaga komai ana iya samun sauƙi. Kaga su a yadda suka fahimci abun, tunda yana sa bari su samu su da yaren su, cuta ne mai yawan sa fitsari. To tunda haka, tunda sun gano lallai zaƙi ne yana ƙaruwa, to mai sauƙi kawai, mara da sukar kawai shikenan, an samu sauƙi. Au ko kuma suna kiransa maradun namli, cutan ƙwari. Ƙwari da ake nufi da shi, idan har ka zo mutum ya yi fitsari ka bai da fara, in ya bushe, za ka ga ƙudan zuma da za su zo su zauna a kansa. To akwai wanda suke kiransa da wannan. Suka saboda li'annal marida, saboda shi mara lafiya, idza tabul, idan yayi fitsari, tajma'un namlu ala bawlihi ba'da jafafihi. Ƙwari ko ƙudan zuma sukan iya taruwa a fitsarinsa bayan ya bushe. Wannan shine yadda aka samu wannan ciwon, ga yadda take, ga yadda inda aka same shi da sunansa yadda yake. Suka ce walahu aradun zahiratun wa baɗinatun, tana da alamomi bayyanannu sannan kuma da ɓoyayyu. Abin da ake buƙata da shi diabetes a farko, in ya kama mutum a farko, kamar yanzu yadda muka ɗauki harami yaɗa wannan abubuwan, saboda kar idan ya kama ka a farko jikinka ya mutu ka yi wasa da shi. Idan har mutum ya san ya bar cutar ɗin ya dinga yana ci gaba a jikinsa, ana iya warkewa, amma zai sha wahala. Amma in yana farko farko, flushing kawai za ka yi, flushing kawai za ka yi. Shi yasa idan kana jin matsala kaɗan baka gane ba, ka je ka yi test. In shi ne tun farko, to ba za ka ɗauki lokaci ba. Kamar mai ɗibbul ashab wal azhar, shi ka ya nuna idan tana nan a farko farko, a wata 4 za ka iya warkewa. Wallahi wata 4 za ka iya warkewa. Duk wanda ya ce maka ba a warkewa, ka ce ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake yi. Shi yasa na zo da littafin nan na Jabir, Mausu'a na Jabir, ku gan shi, ana warkewa. Abun da ya sa Bature ba zai yadda ana warkewa ba, shi chemical yake baku. Chemical ne, ba asalin asalin itace, asalin wanda yake da ɗabi'a wanda yake warkar da abun ba. Amma za ga musulmi har zai ce ba a warkewa. To in mun ci haka ma baka warkewa, wannan kan ai za mu ce ka tabo annabi ma ai, ko baka tabo shi ba? Tun da ya ce babu wata cuta face Allah ya mata magani, ko ba shi ya faɗa ba? Ai duk musulmin da yake furta wannan, ni kan yana faɗa da annabi ne direct wallahi. To don haka idan har irin wannan nasiyan da za mu yi, za a dinga ana ji ba a warkewa, ba a warkewa, har aka juyar da hankulan mutane gaba ɗaya, kowa ya ɗauka kawai ba a warkewa. To wallahi ana warkewa. In kana so gobe ka zo in baka record, mutum 57 a hannun nan suka warke da ikon Allah, 57. Yanzu kuma akwai 23 suna shan magani. 50 da phone number su ka zo a baka. Amma dinga ana yaɗa ƙarya, ba a warkewa, ba a warkewa, ƙarya ne wallahi, ana warkewa. A daina razana mu. Shi yasa muka ɗauko harami yaɗa manufar annabin ta ɓangaren magani. Ga babban malami na da karantar da ni hadisi, shine Modibo Okasha. Wannan sai na karanta karatu hadisi, shi ya bani ijaza takarda. Sannan da na zo na ga babu kitabu ɗibbu yadda yake, na ce to shi mala ya riƙe mana Buhari da sauran ko bari tafi ɓangaren magani. Ina fata na ganewa. To haka shi yasa yanzu gaba ɗaya su tun wannan ɗin suke koyarwa, to ni kuma sai na sauka shoulder. Ina fata ana ganewa, sai na ba su hanya. To da haka Allah ya sa a dace. To don abun magani da ba littafin da zaka baka samu kitabu ɗibbi ba, babu shi, zaka same shi. To sai dai in baka tsaya a kansa tsakanin da Allah ba. To sai muka ga za a halakar da mutanen mu idan mun zauna wannan ɗin kai muke yi, ba wanda ya riƙe mana ɓangaren magani. Ina fata ana ganewa. To don Allah mu yi, mu ɗauki harama, za mu karanta abun bil da gaskiya. Ina fata ana ganewa. To don haka Allah ya sa mu dace.
To don haka warkewa ana warkewa, zan ana warkewa. To tana da alamomi wanda yake a bayyane da ɓoyayye. Ya ce fa zahiratu, alaman wanda yake a bayyane a farko akwai kasratu shurbil ma, yawan shan ruwa. Ba wai idan ka ji yawan shan ruwa ka ɗauka kawai kai kana da ciwon shuga ba, a'a. Cutan da ke shan ruwa, cuta guda tara ne suke suna shan ruwa. Cututtuka guda tara suna saka mutum shan ruwa. Diabetes yana daga ciki. The best abin da za ka yi, kai ka je a gwada ka. Idan an gwada an tabbatar baka da shi, magana ya ƙare. Ina fata na ganewa. Amma cutan da suke saka mutum shan ruwa, cutuka guda tara, a wani guri ma ya fi haka, suna sa mutum shan ruwa sosai. Abu na biyu shine kasratu bauli, yawan fitsari. Yawan fitsari, abubuwa guda 16 suna sa mutum fitsari, guda 16. Don idan na sake haka, daga kaji fitsari za ka ji ciwon shuga ne ya kama ka. Amma abun da ka je ka gwada, in baka da shi ka huta. Amma kaka ce ai na ji an ce yawan shan ruwa da fitsari, shikenan ka kama shan maganin shuga, ka je ka kashe kanka. Ka je ka yi test ka gani. To wannan kenan. Alamansa na uku, akwai adduful am, gaba ɗaya jikinka gaba ɗaya zai rauni, gaba ɗaya baka da ƙarfin jiki. To nan ma akwai cutukan da suke sa rasin ƙarfin jiki. Typhoid yana sa wannan, malaria tana iya saka wannan. To shi ma ya kamata in abu ya ta'azzara ka je ka gwada, in baka da shi alhamdulillah. Sannan alamanta ta huɗu, wasu ubatu iltihamu juru, tsananin wajen warkewan ƙurji. Ayi, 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 ƙurji ya ƙi warkewa. To abin da ya kamata ka yi, ka je a yi test ɗin naka a gwada a gani, in baka da shi alhamdulillah. Sai alama ta biyar, alhikkatu, za a samu ƙaiƙayi haulal a'da'i tanasuliya, ta gefen wato gaɓoɓi na al'auran mutum, ko a dubura ko kuma shi al'auran mace ko namiji, za dinga yana ƙaiƙayi. Amma wajen ƙaiƙayin shi ma sai mutum ya lura da kyau, don hata irin infection nan ma yana iya kawo, irin su gonorrhea da syphilis suna kawo wannan ƙaiƙayi. To nan ma sai ka je ka gwada. Sannan alama ta shida, duk wannan ka bayyananne kenan, akwai ash-shu'uru bil atash, mutum zai dinga jin kishirwa, zai dinga jin kishirwa. Akwai abu da ke so ku gane, yawan shan ruwa daban, babin kishirwa daban. Ina fata an gane ko? Yawan shan ruwa daban, kishirwa kuma daban. Abu na bakwai, akwai alam fil arjuli, akwai raɗaɗin zafi a cikin ƙafafuwan mutum, musamman cikin dare. Ka ji tafin ƙafanka ya dinga yana abu, yana zogi. To abin da yake kawo wannan zogin yana da yawa. Uric acid in ya hau yana kai wannan. Uric acid in ya hau, daga gwiwanka za ka fara ji akwai zafi, tafin ƙafa yana zafi. To shi ma kaga ya kamata ka je ka gwada. Sannan kuma akwai yawan taƙurarraje ƙanana-ƙanana a fiska. Wannan kaga shi ma akwai su kemfos da saura, shi ma dai ya kamata duk da ina ba da shawari a je a gwada tukun a gani. Na alama ta tara, idan mace ce faqdu damthi fi ba'dul halat, za ta iya rasa jinin al'ada a sauran kwanaki a wasu lokuta. Don diabetes alaman sai yana iya ɗaukewa mace al'adanta. Sannan alama ta 10, akwai zubewan gashin jiki, ko gashin kai ko gashin jiki zai iya yana zubewa. Wannan alamomi bayyanannu guda 10 nan ma takaita su na yi, saboda abu ne in ka ce karatu wannan ko sai da mutum ya je karatu. Amma wannan alamominsa guda 10 wanda suna nan, wannan kan bayyanannu ne da suke nunawa. To idan wannan alamomin suka fara kafin su ci gaba sosai, to wannan in ka tsaya da magani malam, wata 4 ka iya warkewa. Malam, akwai wanda ya flushing kwana 40, amma yanzu ya koma yana shan shugansa ba matsala. Kwana 40. Amma duka menene matsalar? Rashin sani ta ya za mu lura da abun, rashin sanin iri wannan darussan da muke a yanzu.
Ko ba shi ba ne? To shi yasa mu muka shauka shoulder ɗin, muka bara su malam sauran ɗin kenan. Ina fata ana ganewa. Don in ba fahimtar da mutane ake haka ba, to mun ringa zama a cikin duhu kenan. Ina fata ana ganewa. To da haka shi yasa muka ɗaura wannan ɗamarar, har muna da rajista daga National ta Islamic Medicine, wanda yaɗa wannan manufar shine damuwanmu. Kaga mutum kamar yadda muke magana kullum, kaga mutum gashi a nan da kima da abun nan, saboda rashin sanin magani zai iya zuwa gun boka. Yanzu wani kan kafan kaɗin yana taunawa, in ka je zai ce maka to ka taka sihiri ne. Allah zai ce wannan, wannan sihiri ka taka, balle ma in karji yana hauhawa sama kam, a sai ciwon shuga ne ke damu ka baka sani ba. Kaga sihirin ya zama guda biyu, ga shuga ta asirce ka, ga shi ma ya asirce ka. To kaga irin wa'annan yana da abun nan. To shi yasa yana da kyau almajirai yan uwana mu tsaya sosai mu karanta wannan abun don kare al'umman mu. Akwai lada. Ka zo ka fahimtar da mutum ana warkewa kaɗai ma akwai lada. Amma duk an ringa an razana mu. Kai, ba zai da ba a warkewa. Wato an ɗauka duk maganan Bature da ya yi shi kenan, maganan Bature ya fi maganan Annabi da ya ce shi ana warkewa. To don haka mu ba mu yadda ba, ba a warkewa kan, ba mu yadda ba ko ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Falbaɗinatu, alamomi wanda yake a ɓoye shine irtifa'u sukar fiddami wal bauli, hauhawan shuga a cikin shi jini da fitsari. Shugan na hawa a cikin jini da fitsari. To a wannan lokacin fa abun ya fara kai intaha kenan, ya fara kai intaha. To don duk sanda shuga ya fara hawa da inda a cikin jini har ya bi fitsari, to akwai matsala. A nan kodan mutum zai sake, zai gaji ya sake. Shi yasa da za mu karanto barinsa a jiki har ya ci jikin mutum akwai matsala. Darasi na uku shine asbab isabatu bi maradi sukar, dalilai da ke sa yadda ake kamuwa da wannan ciwon har ta yaɗu. Suka ce inna sababa ar-ra'isi li isabati maradi sukar gairu ma'ruf. Suka ce lallai dalilai dai da suke sa har ake kamuwa da ciwon shuga kam ba san wannan dalilai ba, ba su san da shi ba a duniya. Har likitoci namu na musulunci sun tabbatar da wannan. Amma walakin sai dai hunaka iddatun awamili tusa'idu ala dalika, sai dai akwai wasu ababe wadda suke kan taimako akan yaduwan shuga ta ƙaru. Akwai wasu ababe, to dukansu gaba ɗaya abinda suka lura kenan. Amma a ce maka ga dalilin da ke sake kamuwa da shi, sun ce wannan kan babu. Amma akwai ababe da suka lura da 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 na yanzu, da likitocin musulmai da wanda ba musulmi ba, duka sun lura da abu da za mu karanta a yanzu. Kuma hakan ne zaka ga hakan ne yake tafiya. Na farko suka ce akwai alwarasatu, ana iya gadon wannan ciwon. Wanda ya ce maka ce kai na gado ma ba a warke, shi ma ƙarya yake yi. Akwai wanda suke da gado kuma sun warke. Wallahi, zat kawan babu shi. Ai duk abun da an ce maka in ba ayar Qur'ani ko hadisi aka jawo maka an ce maka ba a warkewa, duk wannan kiyasi ne da tajriba, jarrabawa ne. In ka jarraba ka gane baka tafi. Annan kama ya gaya mana, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, haka ya gaya mana. In baka gane baka gane ba. Kuma zan nuna mana abun da ya sa su tura ba su gane za a warke ko ba, in ba su bi hanya ba za a warke ba. Akwai ababe guda uku da ya kamata a lura da su a wajen shuga. Na farko, inda mutanenmu suka yi fice a kansu wajen warkar da wannan ciwon, farko ana lura da hawan jini. Na biyu ana lura da cholesterol a jikin mutum. Na uku ana lura da uric acid. Don duk yadda kake shan magani, in dai hawan jini ya hau, shuga ma zai hau. Duk wanda yake da shuga ya san da wannan. Idan kana da cholesterol, duk yadda kake in ta hau, shugan ma zai hau. Idan kana da uric acid yana hawa, shi ma shugan zai hau. Ko da shugan bai niyan hawa ba sai ya hau. Abokanan juna ne, abokanan tafiya ne. To ya za a yi? To suka ce lallai dole wannan abu guda uku in za a haɗa maganin sai an sa maganin su a ciki. Shi uric acid ya koma normal, hawan jini ya setu ya daina hawa, Cholesterol ya koma daidai. In ya koma, to shuga ma ya koma daidai. Kaga inda muka zo muka bar su a kona kenan. Ina fata ana ganewa. To muddin ana control wannan, ana lura da su, kuma a samu magani, ba wai ya hau gobe jibi in ya sauka shi kenan, a'a, ka samu wanda zai koma normal da normal. Don akwai wasu abinci da ake buƙata ka yi avoiding nasu. Misali, idan kamar uric acid ne, dole ka kabar duk abun da yake da irin acid, musamman irin namijin goro. Namijin goro yana da amfani sosai, amma yana da acid guda uku. Kar ka ji an ce maka acid ka ɗauka abun guba ne. Akwai acid na guba, akwai wanda ba na guba ba. Mijin goro da kansa yana da acid guda uku, ba kuna kamar wani ɗan danko danko ba. To wannan shine acid ɗin ai, acid guda uku, kuma kowanne acid yana da amfani. Don jikin mutum ma in ba acid ba zai rayu ba, sai da acid ɗin. To amma in ya high, in ya zama to high, akwai matsala. Ina fata ana ganewa. To wannan shine kenan, da irin wa'annan ake lura abun nan. Sannan ka san hawan jini da yake baya son gishiri, duk abun da yake da ɗan tsami tsami, musamman gishiri, to shi ma kaga dole zaka bar shi kafin ka warke ɗin. To haka nan shi cholesterol baya son abun da yake da maiko maiko, irin naman dabba yake da maiko, ko kuma yawanta cin maiko wannan. To kaga wannan ka gane kenan abun da yake ƙara wancan, ka bar su. Kaga in ka sha magani ba za su hau ba. Amma duk sanda ka warke garau gau gau, za ka iya ci gaba da shi. To wannan kenan. To shine muka ce gado, ana iya shi gadon ciwon shuga ɗin. Saboda dalili kuma kwanaki mun yi magana akan genotype da ake magana a kansa, genotype da ake gwadawa, kamar mun yi bayani a kansa, wasu na nan, wasu ba sa nan. Abun da ake nufi da shi genotype ɗin nan ba wai ana shi gudun ko wani abu ba ne. Ina fata ana ganewa. Amma ana gudu idan jininka bai zai da wannan ba, za ku haifan yara kaza da kaza ko? To ba sai ɓangaren haifuwa kaɗai ba. Shi genotype ba inda baya sauka. Yanzu ɓangaren shuga na ma shi ma genotype ne ai. Ina fata ana ganewa. Hatta ko ɓangaren muka yi bayani akan ciwon haƙori, inda sanda mace take da ciwon haƙori tana da ciki, yaro zai iya fita da shi ko uba. Dama mai abun a jini yake, duk abun da yake ɓangaren jini kuma to shikenan. Ina fata kuna tare da ni ko? To wannan ne ɓangaren kamuwa da cutuka da ake lura game da genotype ɗin nan. To shi yasa wannan kuma zai iya kamuwa. Hanya ta biyu da suka ce da suka lura ake kamuwa shine asumna, shine mutum mai yawan jiki. Saboda yawan jiki, kitse zai iya taruwa, abinci in baya, musamman in baya fidda zufa sosai yadda ya kamata. To suka ce irin wannan shuga zai iya hauhawa a jikinsa. Amma ba wai dole ya kamu da shi ba, zai iya, ala hasashe da suka yi. Kuma za ka fi gani mafi yawa, za ka gama da suke da wannan teɓan su suka fi kamuwa da wannan cutar. Don haka Allah ya kare mu. Abu na uku suka ce alkalak. Alkalak nan shine razana lokaci guda. Sun ce wannan shuga na iya hawa wannan lokaci. Wani abu ya faru sai zuciyanka ya tsinke bat lokaci guda. To sun ce shuga na iya hawa wannan lokaci. To amma in ya yawaita fa kai akai, to mutum zai iya kamuwa da shi. Amma in dai ba kai akai ba, wannan ba matsala. Amma wannan duka akan hasashe da su suka gani. Abu na huɗu suka ce akwai al-iltihabat, shine tururin da ke taɓa pancreas, tururin zafi na jikin mutum. In dai yana yawa taɓa pancreas, pancreas zai iya sakewa. Idan bai da ƙarfi kuma, to insulin ba zai samu ƙarfin fita yadda ake buƙata ba. Sai abu na biyar shine alcohol. To shi ma alcohol, musamman wanda yake yawa mu'amala da irin giya ko abin da yake bugarwa na sha, to nan ma zai iya sa shuga ta taru a jikin mutum. Haka nan wal carbonate, da abin da yake da gas, irin yawanta shan irin Coke, irin Fanta da sauran malt, inda kana yawantawa, to mutum da wuya ya tsira da irin wannan wajen yawaita shi. To kaga kuma abu ne na zamani yanzu ana gani kaman ko gasa ake wajen sha. Wani yake gani a wuni in bai sha Fanta da abu na makaman, kaman kwakwalwarsa za ta fashe. Abu na shida kuma shine mai babban hatsari, shine tanawulu sukar abyab as-suna'i, shine yawan shan farin shuga da muke sha a yanzu. Don idan kana neman Bala'i na kamuwa da cutuka, banda ciwon shuga ma, za mu karanto shi yanzu. Shi farin shuga da muke sha, kar ka ɗauka wai sai ciwon shuga kaɗai zai tara maka. Zai haifar maka da cututtuka ƙaranci, ƙaranci na kawo guda 10 nan, amma cutan da farin shuga yake sanya mutane ya kai 30 da a jikin mutum. Don mafi yawa shugan da muke sha a yanzu akwai chemical a ciki, ba raken zalla ba. Amma shugan da ake da, da shamandar ake yi. Kun san shamandar? Amma kun san beetroot kai? Beetroot. Don na manta, don da na yi niyya in zo da shi, amma sai wata ran za a zo da shi in Allah yadda. Shi beetroot da da shi ake shuga, yanzu ma akwai shugansa, amma yana da tsada. Kuma shugansa ɗin, in aka saka mai daba zai iya sha ba matsala. Don bai wuce ɗan haka ba. Za ga shugan yana nan kamar jaja-jaja, irin shuga na ɗan Brazil na da, ai ba fari ba. To wannan da shamandar ake yi, shi baya wa mai ciwon shuga illa. Asalin itacen yadda ake buƙata ne. Akwai shugan a yanzu ma, amma fa sai masu kuɗi, sai masu hali. Don bai wuce ɗan haka ba, amma 1,500. A da fa, ban san yanzu ba. A da dan bai daɗe abun nan ba. Ɗan kaɗan haka za ka ji. To shi bai da illa. Kamar gishiri ne ai. Yanzu gishiri da muke amfani da shi nan sai mun yi shi akan laruri kawai. Amma ba gishiri da ake, gishirin beza, shi ne asalin gishiri da ake buƙata. Shi baya sa hawan jini, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin abubuwa ya kai 55, kuma gishiri ne na miya. Amma wadda ake ɗura mana sai da mu yi, a yi amfani da shi saboda laruri, amma yana haifar da cututtuka da dama. Ina fata ana ganewa. To don haka abubuwa da yawa fa sai dai ka yi haƙuri, dole kullum muna cikin cututtuka, dole ne. Saboda yanayin abubuwan da muke amfani da shi, in mun ce za mu faɗa kan ma, kamar za mu yi faɗa da 'yan kasuwa, amma sai da ya yi haƙuri. Ina fata ana ganewa. To dole sassa muke faɗa. Ni ɗin, in na ce maka ai bana cin shuga, abun nan shugan ɗin da wannan, ai na yi ƙarya. Ina fata ana ganewa. Dole kuma in faɗa tun da ya zo. Amma na san ƙima yadda zan in kwatanta shi saboda in yi amfani da shi. Ina fata ana ganewa. Yawaita shi ba a buƙata. Bai da amfani kwata-kwata yawaita shuga cikin shayi ko wajen kunu sai ka ji marau. To za ka markaɗu kuma in ka ji marau kam. Kaɗan shi ne daidai yadda ake buƙata. Illan farin suga a farko. Yanzu yawa akwai shugan da aka yi sai da rake, shi ma ba shi da matsala, amma asalin raken ne. Shi ma ana yin sa. Amma akwai kuma shugan da ake haɗa tsakanin rake da shamandar ɗin, ana haɗawa waje ɗaya a haɗa su. Shi ma yana da kyau sosai. Don da fara mana wannan shugan da muke amfani da shi a yanzu ya kai ina ga kusan shekaru 260. Don 1716 aka fara shi, shugan da muke gani a yanzu. 1760, shekara 260 kenan a yanzu. Wannan shugan da yake asalin mai kyau ɗin kenan ba. Yadda suka faro shi har yake abun nan. Saboda su lokacin ɗin, wallahi suna yin sa akan magani ne, ba suna yin sa da wata manufa ba, suna yin sa don magance wasu matsaloli a jiki ne. Wannan. To, illan shuga na farko, akwai nakrul asnan, yana sa haƙorin mutum ya yi rami, sannan kuma ya yi jaja-jaja. Sannan illan farin shuga yana sa warin baki. Yana sa warin baki. Illan wannan farin shugan da muke yawan amfani da shi. Sannan illarsa ta uku, yana daga cikin dalilai isabatu bi maradi sugar, ya kamuwa da ciwon shugan ɗin. Shi ma yana daga cikin dalilai da suke gani. Sannan illarsa ta huɗu, wannan farin shuga da muke amfani da shi, intibas sawa'ili fi jismi, yana toshe duk wata hanya magudana a cikin jikin mutum. Shine kullum ba mu da lafiya. Inda ya jini ko ruwa ya kamata ya bi, duk ya toshe, yana toshewa. Kuma inda kake so ka gane, sai an dafa shi an sauke, kaga yadda yake mannuwa akan abu. Ko baya mannuwa? To, a ƙarfe ma ya mannu, balle a jikinka, ai ya samu guri daidai kenan. To yana toshe duk wani hanya mai kyau a jikin mutum, yana toshewa. To shi yasa kullum ko ina ciwo yake a jikinmu gaba ɗaya. In mutum ya kwanta ba zai iya tashi ba. To ruwa da jini baya gudu yadda yake buƙata, hanya ya riga ya toshe. Sannan akwai ittirabatul hatmiyya wa kabidiyya. Akwai matsalan waje zai sa maka wajen Matsalan wajen narkar da abinci da matsalan wajen hantarka. Ittifaƙan aka ittifaƙi, farin shuga yana sa kansar da ke cikin hanta tana sakawa. Amma ka duba yanzu, in dai ba mun ji marau ba, kamar yadda nake magana, mutum ba zai iya ga kai bai yi ba. To kaga, kun ga illansa kenan, yana saka abinci ba zai narke a jikin mutum da wuri ba. To komai ya toshe. Suka ce shi din yana raurara duk wata gaba ma a jikin mutum, yana raurarawa. Sannan illarsa ta shida, mashakilu ya ta'arradu laha liqalb. Akwai matsaloli da suke bijirowa ga zuciyar mutum. Ittifaƙan abun da yake sa zuciyar mutum ake samun heart failure, shuga ne, farin shugan nan ne. Yanzu ga wanda suke da matsalolin zuciya, sai Allah ya san da su. A babin farin shuga an kawo wanda suke da matsalan zuciya a duniya ya kusan mutum kusan miliyan 20 in ban manta ba. Matsala zuciya kawai kuma akan farin shuga. Amma kuma mafiya matsalan ta fi yawa a Afirka. Farin shuga yana saka matsalar heart failure, yana sa heartbeat duka, yana saka wannan zuciya ta bugu. Dama ya toshe, in ya buɗu kuma sai ya buɗe da wuri, ya dinga yana bugawa kawai pit pit pit, duk farin shuga yana sakawa. Sa'annan da matsala na walkula, yana sa matsalan koda. Farin shuga sun ci kaɗan shi ya fita da tsakon koda ma, don sanda ka zo fitsari ya bi jini zai fita, bai fita ba, sai ya zo ya makale a gurin, sai ya samu kidney stone, sai ya samu kitse-kitse a gefen koda, sai ya samu wasu huji-huji a cikin koda, yin infection na koda. Sun ce babban abu farin shuga yana sakawa. Sannan wa pancreas, farin shuga yana illata pancreas. Abinda muke buƙata kenan, yana illata karatunmu na farko. Kuma idan ya illata shi, to nan ka shuga mutum zai iya kamuwa da shi da sauƙi. Sannan suka ce shi illarsa ta bakwai yana nan wajen itimalu ziyarat nisbatul isabatu bi sardanin colon. An ce yana iya daɗawa, mutum zai iya samu da kansa ta colon. Colon wata hanji ne wanda take cikin hanjin mutum, babba ne, ana kiransa colon. To ita ne ma ake yawan samun matsala da ita a yanzu. A sai kenan me yake kawo mana shi? Yawan shan shuga. Duk wanda ka ba wa takarda ya je scanning, sai ka samu rubuta colitis, za ka samu an rubuta colon, matsalansa ne. Ciki na murɗa na murɗa, mutum ya kasa bacci. Amma daga an yi scanning za ka samu colon yake da matsala. Me yake kawo shi? Shan farin shuga in yayi yawa. Sannan har kansan ma zai iya kama colon ɗin. Sannan farin shuga yana iya sa ittihabul masana, zafin mara. Yana sa zafin mara. Ha, to fitsari ba zai fita yadda yake buƙata ba. Ko ina ya ji gaje sleeping gurin, ko ina ya je ya toshe. Amma ba na ce kana da shagon so ka je ka ba da fi sabilillahi ba, ka sayar. Ina fata ana ganewa. Amma a san irin yadda za a sa abun nan ne, sai da zai amfani da shi. Sannan farin shuga yana sa prostate yana kamawa. To wannan illa kenan da farin shuga yake mana a yanzu. Wannan fa guda 10 nan takaita shi ne, amma suna da yawa. To don haka shi yasa na zaɓo su ai, abun da yake damun mu a yanzu kenan. Bugun zuciyar nan, ciwon koda, prostate ɗin nan yanzu cutan yayi yawa, matsalan colon na cikin nan yayi yawa. Inda ka ba takarda a je scan an dawo, in Allah da sai ka samu wannan din ne, ko kuma prostate, ko kuma a ce maka an samu tsakuwa a gefen wannan, a gefen koda, kuma daga an bi sai samu wani abu fari-fari haka, shugan ne yake taro a gurin. Don haka Allah ya samu dace, Allah ya samu iya kiyayewa. A saka amma kaɗan kaɗan. Inda zai samu a yi sai a bashi in za a iya, amma mun riga mun saba da zaƙin nan, sai a hankali. Darasinmu na huɗu, al'amradul lati, cututtuka wanda ciwon shuga yake sababawa. Bayan kana da ciwon shuga, in kai wasa da shi, zai sababa mutum cututtuka guda bakwai, karanci kenan fa. Kuma cututtukan ɗin na ɗauko ne abunda ake ganin sa a zahirance, amma yana sababa cututtuka a jikin mutum 27 in ka bar shuga ya daɗe a jikinka.
To shi yasa nace daga mutum kana gani wannan alaman, ka je a gwada ka, kar ka yi ganganci. A gwada ka, in ba shi ba hamza, in an ce maka yana nan 7, to ka dage. In ka dage da magani, in dai bai yi nisa ba, kwana 40 zuwa wata 2 ka rabu da shi. Allah ya samu dace. Suka ce li'annahu, saboda shi ɗin nan, yusibu jami'al a'da'i jismi muhimmun, yana kama gaɓoɓin jikin mutum masu muhimmanci. Ciwon shugan ya kama mutum ba, yana duba gaba da muhimmanci yake kamawa. Shi aka ga wanda yake da ciwon in bai da cikin kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda na gaya mana, ciwon ta yaɗu sosai. Ita ba virus ba ne balle a ce tana rabuwa. Ga yadda take kamuwa. Illa na farko shine almur. Cutan ya fi wa ɓargon mutum illa. Ɓargo. To sai mu ga menene amfanin ɓargo a jikinka. Suka ce ɓargon nan kuwa albacteria shine batir a jikin mutum. Ɓargo ba, duk abin da ka sani a jikinka, ɓargo ne yake sashi yake aiki. Shi yake ba wa caji a jikin mutum, ɓargo. Shi ma wace za mu ga karatu ne a kansa zalla, akwai babin da kawo akan babin amfanin ɓargo da yadda ake taya ake samun ɓargo a jikin mutum, a ina da ina yake zama, wani cuta yake kama ɓargon matuku. Suka ce allati tuɗil karaba shine wanda yake ba da wuta li kulli udwin, kowane gaba a jikin mutum ɓargo ne yake bashi wuta. Duk gaban da ke jikinka, ido ne, kunne ne, to ɓargon shi yake bashi ƙarfi, shi yake bashi wuta. To ciwon shuga da ya zo sai ya damƙe maka, ya damƙe wannan ɓargon. Ina za ka samu caji? Shine kullum jiki a mace yake saboda ba zafi. Yanzu NEPA sun ɗauke wuta kan a ce ko transformer ya samu matsala, ba akwai matsala ba? Eh? Ba za ka yi cajin waya ba, ba za ka kalli news ba. To kaga akwai matsala. Yanzu waya ma in batir ta ɗauke, kaga ba communication. Ko akwai? A sai kenan batir ɗin ya fi wayan muhimmanci. Eh? To da haka shine suka ce ɓargon, kamar yadda na gaya mana a farko, ya fi pancreas muhimmanci a mai ciwon shuga. In kana lura da ɓargo, jikinka yana samun, kowane gaba yana samun wuta wanda ya dace. Suka ce dawowa insulin mai sauƙi ne a jikin mutum. Amma duk maganin da za ka sa na insulin da saura, in dai ba a lura da abun da zai sa ɓargonka ya yi ƙarfi ba, to za a daɗe. Suka ce wa kullu khaliyatin min khalaya jismi, a dukkan wata ƙofa ko lungu wanda yake jikin mutum, to ɓargo yana iya kai wuta a gurin, yana iya kai wannan zafin wutansa a gurin. Ka kenan a sai ciwon shuga idan yayi wa ɓargon mutum illa, akwai matsala. Illa ta biyu shine shabakatul aini, wajen ganin mutum ido. Idan mutum ya bar ciwon shuga ya mai katutu, to za ka ganin sa mai na raguwa. Don mai ciwon ido, mai ciwon shi wannan, mai ciwon shuga zai iya kamuwa da cutuka guda biyu na ido. Akwai cataract, sannan akwai glaucoma. Zai iya kamuwa da shi. Hatta idon shi ma kada in mutum za mu bayani a kansa, shi ma za mu ɗauko lokaci sosai a kansa. Shi idon da kansa yana da muhimmanci a jikin mutum. Yadda kake gani, ba kana kallo ba, kai ka abun da ya fita waje ne kake gani. To shi kuwa yana haskakawa sauran abun da yake cikin jikin mutum kuma. Banda kallon da kake haka fa, to yana haskaka abun da yake cikin jikin ka ma, don kowane abu ya san inda zai bi. Yana da ko bai da muhimmanci a jikinka? Eh? Bayan Allah ya hikima kana kallo, to akwai kallon da yake sakewa a cikin jikinka ma. Eh, ta waje ta ciki, saboda kowane abu ya san yadda zai iya tafi. Yanzu kamar wannan kuna gani ba akwai wuta nan ba, in an ɗauke ba sai a hankali ba. Eh, kaga hasken har waje ana gani. Daga waje mutum zai ga abin da yake ciki. To haka nan amfanin ido da kake gani. Yana da launi daban-daban daban 27 a cikinsa. Yanzu kaga wannan kana gani launi daban-daban ne, duka a cikin idon yake. To shi yasa ta ko maganin haɗa maganin ciwon ido, in baka san irin maganin da zaka haɗa ba, in ya taɓa kolo ɗaya wanda bai dace ba, sai kaga ido ya ɗauke. Kaga shi ma akwai hatsari. To kaga ka kula kuma, idan idon mutum ka fasa a musulunce, diya kaman ka kashe mutum ne zaka biya. Shi ma rayuwa ne ai.
To shi yasa ido yana da muhimmanci. In baka da ido yanzu fa, to akwai matsala. Kana da shi ma ya ka kare, balle baka da shi. To ido yana da abun nan, yana da muhimmanci. Yu'addi ila faqdil basar. In aka bari shuga, to yana iya sa mutum ya rasa idonsa gaba ɗaya. Yana sa mutum ya rasa idon gaba ɗaya. Kaga ita glaucoma matsalar ta ita ba a mata tiyata, amma shi cataract ana iya masa tiyata, don glaucoma ruwa ne yake taruwa a cikin idon. Da Larabci ana kiransa ma'ul azrak, asalinsa ake kiransa. Glaucoma kuma yaren Latiniya ne. Ina fata ana ganewa. To wannan kenan. Abu na huɗu, wal asnan. Ciwon shuga idan ya abun nan yana illata haƙorin mutum. Zaka mai ciwon shuga in yayi chronic, duk yadda kai kullum bakinsa sai yayi wari, haƙorinsa ba su da ƙarfi, dadashin nan gaba da za su lalace. Illa na huɗu na ciwon shuga in an bar shi a jiki, walkula, yana illata ƙoda babba kenan. Ita kuma ƙoda da kuke ganin ta nan ita ce caja ta biyu. Ƙoda ba, bayan ɓargo ita ce caja ta biyu. Don ita ma aikinta a cikin jiki, bayan tatsa fitsarin nan akwai madatsan da ta riƙe ita ma da kanta. Shi yasa wanda ba shi da shi ko yana da ƙwaya ɗaya ba zai aiki da wanda yake da yin abun nan biyu ba. Suka ce to wannan adamul qudrati kula alal qiyam bi wazaifiha, in ta yawa ita ma kodar ba za ta yi aikin da ya dace ta yi da shi ba. Ka tasfiyati dami, kaman tace jini ya zama fitsari. Shi yasa idan mutum yana fitsarin jini kala biyu ne: akwai fitsarin jini da ke fita daga mara, akwai fitsarin jini kuma daga sakewar koda ne. Dama idan jini ya zo gurin zai tace ne ya zama ruwa, sai ya tafi, mara kyau din ya fita ya tafi. To da ya zo gun kuma bai da ƙarfi, an samu kidney failure kenan. To sai ya sake fitsari mai fita, sai sake kawai jini mai fita, haka an samu matsala. To wannan kenan. Wa qusuril kula, sannan ko da samu shine muka ce kidney failure kenan, ba zai yi aiki yadda ya dace ba. Illansa na biyar, idan aka bar ciwon shuga a jiki, illansa na biyar, au'iyatu dumawiyya, zai illata duk wata magudana na jinin mutum. Duk wata magudana jini zai illata shi. Kun san jini shi ma abun ne wanda yake da muhimmanci, don suka ce huwa narul hayati, ita jini shi ne ma kogin rayuwa gaba ɗaya jini. Don a jini na farko wanda ake ziranta damul mulazim, akwai damu da kiransa na farko, shi ne wanda ke riƙe da ruwa. Don jini yana da abun nan sinadaransa guda huɗu ne a jini. To amma akwai sinadari na farko almulazim ɗin na farko, don shi yake riƙe da ruwa 92 na cikin ruwa da ke cikin jini. To na farko na shi yake riƙe da shi, shi kuma na farkon zai lalata duk abu da ke da muhimmanci ke lalacewa. Ruwa da ke cikin jini a kashi 90 a cikin 100, to na farkon nan ya ɗauki 92. Sannan a ciki ma yana da vitamin guda ɗaya a ciki, to shi ma duk zai lalata shi. Saboda suka ce li annahu, saboda shi nan ya milu anasiru takziya wal oxygen a jini kenan. Har ban mantawa shekaran jiya dalilin jini din wata tara su a asibitin nan, tana bleeding, jini na fita, jini na fita. Ni har naje na ba da jini ma an ɗauki leda ɗaya, ina ciki ma an ce ta rasu kwana 3 da ya wuce nan. Ina ciki an ja an gama, ita kuma ta rasu. Jini kawai yana an su ta yi a dare, an ce ta sha ledan jini guda 13 a daren. To sai wani aboki na ya kira, na ce ani ma ina ba da jini, ya ce in nemo. Sannan sai na kira Musa, na ce to bari in je ni, in an gama sai a sa na Musa. To ni manawa ana cirewa an gama an ce ta rasu. Kaga jini kam kana yi wasa da shi. To in ka bar ciwon shuga yana wa jinin mutum illa, yana wa jinin mutum illa sosai. Sannan illa ta shida idan aka bar shuga yayi yawa a jiki shine al'asab. Al'asab shi suka ce duk wata jijiya da ke manne da nama ne, don jijiyoyin nan ma sunansu daban-daban.
Idan an ce maka al'uruq, jam'in su ne. To amma fa kowanne kuma da sunansa. Kwanakin ba ku manta mun yi magana da jijiyan da ake kiransa almasarik, ko in ba ku manta ba? Jijiyan da ke cikin babban tumbi ne, amma kuma tana alaƙa da kai can ƙwaƙwalwa. Shi yasa idan ta samu matsala sai ka ji ciwon kai. To wannan al'asab su ma jijiyoyi na da suke da muhimmanci, duk inda nama take mana suka suna na suna mannuwa da shi. To shi yasa kake gani in mutum ciwon shuga ya mai mutum katutu, zaka ji kama ana jan jikin sai ke ji yana sussuka a ciki, yana suka. To wannan jijiyoyin su suke ƙoƙarin matsewa har sa mutum ya rame gaba ɗaya, a takure yake in an bar wannan ciwon tayi abun nan. To suka ce yu'addi adamu tahakkumi fi mustawa sukar dami, yana iya kai ga rashin shi jijiyoyin su ma su rasa ba da hukunci daidaita wannan shugar a cikin jikin. Suka ce ma wannan din yana iya kai ga faqdil ihsas fil aqdami wal asabi, mutum ya daina jin motsi, sai ka taba wannan ka ji kaman ba hannunka ba, kafa ka ji kaman ba kafanka ba, saboda mai jijiyoyin su riga sun shanye. Da duk mutum da yake da jiki sai ga ya tsotse gaba ɗaya, saboda mai ciwon shuga ya tsotse wannan jijiyoyin gaba ɗaya, sun matsu, sun tattaru waje ɗaya, sun tattaru. Allah ya samu dace. Illansa na bakwai, amradul kalbi. Idan aka bar ciwon shuga ya yi katutu a jikin mutum, to yana isa ba masa ciwon zuciya. Abin da ya sa zai maka ciwon zuciya, don jini amma a cikin magudanan jini, jini na feso a cikin zuciya. To jini ma an mata illa, ba za ta kai wa zuciya isasshen jini da take buƙata ba, to dole a samu matsala. Allah ya kare mu. Darasin mu na biyar kuma shine kusan na ƙarshe, al'ilaj, yadda ake warkar da shi da wasu hanyoyi. Idan ciwon shuga bai yi nisa a jikinka ba, ga hanyoyin da ake bi. Sannan kuma ka daina gaya mana shi ciwon da shi da ciwon hanta yana buƙatan guiding ne na doctor. Ina fata ana ganewa. Ba zan tarihin da na baku ɗazu, akwai tarihin da na baku ɗazu wanda wai sanadiyan wannan ya rinka zawo aka bashi magani, shugan ya tsotse shi ma kaɗan ya mutu, da ƙyar ya gane kansa. Sannan akwai shi ma wanda ya sha magani, jini ya dinga yana fita ta kunnensa. To akwai cututtuka da su suke buƙata dole ne sai da guiding, sannan kuma da yadda za ka yi, babban abu da yadda za ka sha magani. Suka ce akwai bi arba'ati abrubin, nau'uka guda uku ake magance wannan matsaloli guda huɗu. Na farko akwai nizamul giza'i, tsari na cin abinci. Duk sanda mutum ya kamu da wannan ciwon, to akwai tsari na cin abinci, ba zai ci duk abinci da zai ƙara masa shuga ba, irin su masara, su shinkafa, musamman doya. Ai doya, in kana so shuga ya yawata ya taru a jikinka, ka yawanta cin doya ka gani. Doya, ai kana neman kam shuga ya taru a jikinka da sauƙi, ka yawanta cin doya ka gani. Mu kuma yanzu muna gani shine abinci mai arha a yanzu ko? Ba an ce arha ba baya ado ba? Eh, to ba ta adon gaskiya ne. Ai ba wai an hana ci ba, zaka ci, amma inda zaka yawaita kamar da shine abincinka, to gaskiya malam da wuya. Bari in gaya ma wani abu. Muna gani ana sayen doya, ana cewa doya ta yi daraja, ana kai ƙasan waje ko? Eh, to ana dawo mana da shi ne. Ana dawo mana da shi. Yanzu har fulawan nan akwai misa suke da doya, fulawan nan da kake gani. Shi yasa ba kowane fulawa ba ne mai ciwon shuga zai ci bai dame shi ba. Yanzu ko na alkawan ma akwai na coge suna haɗawa da doyan a ciki. To mu a Najeriya ha'inci yayi yawa, amma za ga Larabawan nan suna da wannan cewa ba za ka ga suna da matsala ba, ba za ka taɓa gane suna in ba a takarda ba, za ka taɓa ganewa ba, don ha'inci nasu bai kai irin namu na ƙasar nan ba.
Yanzu hatta ko madara da ake yi, ana madara a ce wannan madaran LZ wanda mai ciwon shuga zai iya sha, yana sha shugan zai tashi. Zai tashi. An haɗa da kuka da wasu abubuwa, akwai ha'inci, kuma sai a ce maka kuɗin yana da tsada. Madara na shuga, na masu ciwon shuga, su kuma ga kwaɗayi, masu ciwon shuga akwai kwaɗayi. A gaskiya an kawo a littafi, ba wai ina musu abun nan ba, akwai kwaɗayi. To don haka Allah ya tsare. To a tsara tsari na cin abinci, duk abun da ka san zai iya ƙara maka shuganka ka bar shi. Ko da kana shan magani sai ka warke. Don tsarin da ake bayarwa, don mu a ɓangaren magani na musulunci, za ka sha magani ciwon shuga, shuga naka ya koma har 3, a ba za ka ji wani alaman galabaita ba. Shi magani yana scanning ne, scanning jinin ɗin yake yi, kuma scanning sugan ɗin yake yi, har ya koma daidai. Wallahi zai koma 3, ba abun da za ka ji, ba abun da za ka ji. Ba za ka ji alaman kana jin jiri ko to shi ɗauke numfashi ba. Amma yana scanning ne saboda ya daidaita abun, ya daidaita magana ya ƙare. To wannan kenan. Duk abinci da ka sani wanda yake da shuga, wanda yake da danshi-danshi irin shinkafa, akwai basmati rice wanda shi kuma musamman na masu shugan ne, sai dai tsada ne da shi, amma yana da kumburi, yana kumbura kam. To shi suna saya wanda yake da hali don su samu ɗan shinkafa. Hatta somo da ake sayarwa wasu masu shuga, shi ma wani ana samun coge a ciki. Mutum yana sha sai ka ji, yana ci sai ka ji shugan ya tashi. Somon ma wanda ake cewa shine an san da shi din baya haka, daga baya sai ake samu yana wannan din. Amma kaga ba laifi mai sayarwa ba, laifin kamfani ne da suka ga abun sai suke surkulla abubuwan ne. To Allah ya sauke. Hanya ta biyu da ake magancewa shine arriyad. Mutum ya samu motsa jiki, don ana son mai ciwon shuga ana so ya dinga yana motsa jiki saboda abincin ya narke, ya dinga yana fidda zufa. Ana so da ya taka dai kamar ko irin minti 30 ko 15 da kafa, haka ake buƙata. Sannan hanya ta uku, akwai hanya addawa'i na magani. Ko da kana magani, abubuwa na bayan nan duka za ka yi su. Kana magani, in kana ci abu mai zaƙi, bayan da za ka je. Hanyoyi guda huɗu da kawo nan duk suna tafiya ne, hanya ɗaya ne. Hanya ta huɗu shine alhimaya, ka kare shi da duk wani abun da zai iya ƙara masa ciwon. Bayan abinci ka duba duk abun da zai iya ƙara masa ciwon, to sai ka gaya masa. Kamar yadda malamai suka ce, alhimiyatu rasu dawa'i, kare mutum yana daga cikin abun nan, daga abun da yake kare cuta, yana daga cikin kan magani. Ko da suka ce hadisi kuwa ba hadisi ba ne kam, amma ga malam a nan. Alma'idatu baitud da'i ko? Na ɗum hadisi ko? To, suka ce hadisin maudu'i ne, hadisin ƙarya ne, don ana dangana shi ga annabi kuma ba haka yake ba. To, amma asali an ce wannan malai da magana ta likitoci ne. To, wannan kenan. To, abubuwa guda hudun nan dole a bi shi. Amma ko da kana shan magani, ba a ce kana shan maganin shuga, ka je ka nemi abu mai shuga ka ci ba, a'a, sai ka warke, sai ya cire na jikinka to. To, daga nan za ka iya ka koma ka ci yadda ya dace ɗin. Akwai matsaloli guda uku da muka faɗa a farko, mun ce su ɗin su ne hanyar da za a bi idan suna tattar da mutum, dole sai an haɗa su a ciki. In babu kuma warkewar mutum da sauƙi ne. In baka da hawan jini, ba cholesterol ɗin, babu uric acid, to warkewar kai ka bulus ne za ka warke da sauƙi. Amma da fara in kana da shuga, in ka je a maka test ɗin wannan ɗin gaba ɗaya, da uric acid ɗin da saura duka a duba, in babu to alhamdulillah. Hanya ta biyu shi kuma al-ilaju bil ashab, warkar da wannan cutan in bai shiga jiki ba da bil ashab, da itatuwa. Na farko akwai auraqul eucalyptus, itace da ake kiransa dogon yaro ko? Ba kun san shi ba? Itacen zaiti ko? To ganyensa, sabon tofinsa yana maganin diabetes in bai shiga jiki ba. Ganyensa. Eucalyptus asalin kalman Faransanci ne, ba Turanci ba ne. Turanci kampo ake kiransa, Turanci kampo da Turanci haka ake kiransa. Amma asali wannan kalman, kalman Faransanci ne, suna kiransa eucalyptus suke kiransa. Amma asalin sunan da Turanci ana kiransa kampo. To shi ganyensa, idan aka samu sabon tofonsa, aka tsinka ganyen sabon tofon, don shi ma yana magunguna da dama, zaiti ba, yana magunguna da dama, magunguna ya fi 20 yake yi, cututtuka da yake warkarwa, amma ba a son yawaita shi, don idan aka yawaita shi yana dandake namiji tabbas inda ya yawaita. Kaga ana shan sa kamar maganin typhoid ai, amma kuma ka tambayi duk wanda ya sha da yawa kuma zai ji shi ki ba kamar namiji ba in ya sha da yawa, da ba su sha shi da yawa. To shi wannan ganyen za a samo shi madaidaici, kada wuce rabin hannu, amma sabon tofinsa. A samu ruwa kamar lita 1, wa yuqalla, sai a tafasa shi akan wuta, a bar sai ya fara fidda tururinsa. Sannan wannan ruwan sai ya zama rabi, ya dafu, ya ƙone, sai ya zama rabi, sai a sauke shi, sai a tace. Sauke da ake buƙata ba za a bar shi ya kwana ne, a samu kamar awa 15 da ake buƙata. Don shi inda sabo-sabo ne yana saukar da shi da wuri. Akwai ma da suka kawo wanda ya yi, ina ga a sati 3 ma ya rabu da shi gaba ɗaya, inda a farko-farko ne. Abu na so ku gane, cuta in farko ne daban, in ya shiga jiki daban. Kamar hepatitis, in yana nan a hepatitis B, kusan maganinsa daban. Idan yana nan har ya zama C, maganinsa daban, don saboda ya riga ya shiga hanta, ya bar hepatitis ya koma liver. Kuna ganewa ko? Saboda mai ya bar wannan ya zo ya taba hantar, to kusan maganin daban shi kuma. Ina fata ana ganewa. To wannan wanda muke bayani a kansa, wanda yake yana na nasa yana nan kusa kusa, baka fi wata 2 da shi ba ko shekara 1 da shi, in dai kana abun nan nasa, Allah za ka rabu da shi. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine albasal. Albasa da kuke gani, onion kenan ko albasa ko? Ai mana albasa yana da bada abun nan, yana da bada insulin, kuma yana ƙara ƙarfin abun nan pancreas. Sannan abu na uku, albasa yana ƙara jini. Ko yanzu ku shiga browsing ku rubuta benefit na onion ku gani. To da muka ce ciwon shuga ba yana illata jini ba, eh? To duk maganin da kaga ake kawo a nan yana da alaƙa da jini, yana da alaƙa da ɓargo. To irin wannan magani ake buƙata. To shine sanin adwiyatul mufrada da murakkaba. Ka san amfanin itace wanda yake ɗaiɗaiku da wanda yake murakkab, wanda suke hauhawa. Malai suka ce in zaka iya bada magani da mufrada ba sai ka haɗa su ba, ka bada mufradan yafi akan ka haɗa su. Ina fata ana ganewa. To wannan kenan. To albasa ana hanya na farko ana iya cinta da safe kafin cin abinci, ɗan ƙaramin albasa. Hanya ta biyu, ana iya yin blending albasa aje a ringa ana shan cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Akwai wanda ya zo shagon wanda ba zan manta ba, nasa da aka gwada ma bai ci irin 7 ɗin nan ba, kuma bai daɗe ba, saboda ba abun da yake ji, amma yana jin ɗan nauyin jiki da ɗan baki sai yana zaƙi. Wallahi albasa sati 3 cif malam. Yanzu ga san mutunci sosai tsakanina da shi tunda bai shiga jiki ba. Albasan nan sati 3 yayi ta yi, yanzu har yana iya shan shayi da shuga ba matsala. To shine muka ce duk sauran abubuwan nan inda a farko ne. Wata za mu yi magana akan hepatitis ma har zuwa liver din za mu yi. Ana buƙata in abu yana nan a farko ne, ku daure ku tare shi tun da wuri. Amma in ya shiga jiki fa akwai matsala. Na fata an gane ko? To hanyar da ake da albasa guda biyu, ko ka ci ƙaramin albasa da safe, amma na fi ba da shawara a yi blending ɗinsa ya fi. Idan aka yi blending ɗin albasa, cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da dare, bayan awa shida shida. To wannan kam suka kawo ko da cutan ya daɗe ma ka dai kana bin da albasan za a warke. Don hanyar da suke magance wannan matsalar an kawo hanya ta fi 100 na ɓangaren shuga, wallahi ta fi 100. Kuma itatuwan da muka san su na asalin namu na gidan, Yanzu akwai wanda bai san zaiti ba ne? Eh, akwai wanda bai san albasa ba? Tana yi. To, har wannan ma yana yi, garahuni. Ba kun san shi ba? Shi ma yana yi. Shi ma duk zan nuna muku shi, za ku gan shi. Abu itacen namu na gida. Hanya ta uku, akwai warakul mango, mangoro da kuke ji. Mango shi asali haka sunansa yake. Mu mu ce mangoro, saura su ce mango. Ana samun ganyensa sabon tofu. Wa warakul jawafa, da ganyen gwaiba sabon tofu. Sai wa warakul ambarut. Al'ambarut shine gonda na gida, papaya kenan ko? Shine ambarut da Larabci ake kiransa al'ambarut. Akan iya samun wannan ganyukan guda uku sabon tofunsa. Wa yughalla, a tafasa shi. Shi idan aka tafasa ana buƙata a bar shi har gari ya waye. Idan aka tafasa shi aka sauke a bar shi haka, sai a tace a sa a flask. Da safe kafin cin abinci a sha ƙaramin kwaf, da rana ƙaramin kwaf, da dare ƙaramin kwaf. Mala, inda bai shiga jiki ba za ka rabu da shi da wuri. Da wuri. Wannan kenan. Sai hanya ta huɗu, badrul hulba, a samu ƴaƴan hulba, wa yughalla, a tafasa shi, a tace, a rinka ana sha hulban nan. Don a 1999 mai littafi Al-Ashab ya kawo duk matsalolin sabbi-sabbin shuga wanda bai shiga jiki ba a Faransa, da shi suke magancewa. Da shi suke magancewa. Don hulba tana da abubuwa kamar harka, tana da insulin da hormone ɗin, tana ƙara jini, sannan tana ƙara ƙarfin ɓargo. Ina fata ana ganewa. Amma shi ma yana da side effect nasa, in yayi yawa, shi ma yana girgiza namiji. Don hulba antibiotic ne babba, ko yanzu ka shiga ka gani, fenugreek da Turanci kiransa fenugreek. In ka shiga ka gani, za ka gani. Yana da amfani ya fi 100, kuma yana da illa saboda antibiotic ne. In ka yawaita ma yana iya tsotse maka ruwan jiki gaba ɗaya. Sannan hulba yana iya ƙara wa mace nono yayin da take shayarwa. Sannan kuma in yayi yawa kuma yana janye nonon kuma, saboda ma ruwa ne. Ina fata ana ganewa. To shi yasa nake faɗa a samu ɗan ƙaramin kwaf funjan wanda bai kai wannan ba. Ana sha da safe da yamma kafin cin abinci. Da safe da yamma sau biyu. To inda ya samu matsala, to zai faɗa da matsalan. Amma sanda matsalan ya ƙare kuma, to zai janyo wata matsala ne daban. Wannan kenan. Sannan hanya ta biyar, ana samun warakul mur, shine shuwaka. Shuwaka, ba an san shuwaka ba? Malam, shuwakan nan shi ma ina ba da labari a kansa sosai. Shuwaka shi kaɗai, balle idan aka haɗa shi da abun da muke faɗa, shi ma yana da abubuwa da dama a jikinsa. Yana warkar da ciwon shuga bi iznillahi ta'ala wanda bai jima a jiki ba, ƙaramin lokaci. Ana samun shuwaka a haɗa da tamrul hindi. Tamrul hindi shine tsamiya. Tamrul hindi shine tsamiya. To aka iya samun shuwaka, idan an same shi, a ɗaura shi akan wuta haka. Saboda ɗacin nan, a rage ɗacin. In so sau ɗaya, sau biyu ko sau uku. Kwanaki Allah ya saka wani babban doktor ne, babban malami wanda ya yaɗa wannan wa duniya, kuma taɓa akwai wanda suka amfano da shi. Ina fata ana ganewa. Shuwakan ya yi bayanta da shi wannan shi tsamiyan, shi ma an kawo shi. Idan aka tafasa aka abun nan nasa, to sai a samu tsamiya da sun samu sabo ɗin a saka a ciki. Ko kuma a ruwa da za a tafasa na ƙarshe a sa da tsamiyan, sai a tace. A ringa ana sha ɗan ƙaramin kwaf, ko da bayan cin abinci, ƙaramin kwaf ɗaya, da safe haka da yamma haka. Biiznillahi ta'ala, mutum zai iya warkewa. Sannan hanya ta shida, ana samu daƙiƙul kuzbara. Ana iya samun garin kuzbara da garin hulba, a haɗa su waje ɗaya ana sha da ruwan ɗumi. Kuzbara, Turanci ana kiransa coriander.
Coriander seed. To shi ma a same shi, a niƙa shi, a haɗa, ana ƙaramin cokali a ruwan ɗumi da safe, ƙaramin cokali da yamma. To malam, insha Allah za a dace. Sannan a samu shammar da yansun da jinsi, duk ana samun su a kasuwa. Su kuma wannan ana buƙata mana kamar shayi ne, ana sha da safe, da rana, da daddare. Ƙarancin maganin shuga yadda ake buƙata, ana iya shan karanci kwana 40, in ta wuce wata 4, wata 6, har shekara ma ana iya sha. Don akwai wanda ya sha ma a shekara 2 amma ya warke tat. Buƙata ba a warke ba. To abin da kuma wasu za ce maka kana shan magani iya rayuwarka. Ai bambancin wannan da wancan, wancan ƙwayar ita ma in ta yawa matsala ce, har ka gaji da ita. Ita ma tana nakasa wasu abubuwa a cikin jikin mutum. Ba muna faɗa da ita ba, illan da take yi ne. Ina fata ana ganewa. To wannan hanya ta bakwai, ana samun labanin nog, a samu nonon raƙumi fresh, a haɗa da garin hulba. Ba zan manta da wata ba a wannan yar Mubi ne, ita shuga nata shekara 3 tana fama da shi. Tun lokacin ban koma can can layin ba, wallahi da wannan wata 3 cin babu komai a jikinta. Kaga wani kuɗi da kashe, iya hulba kawai ta saya ta tafi da shi. Ciwon in ya shiga jiki ne dole sai an yi haɗe-haɗe, amma in bai shiga jiki ba, ko yanzu ka zo rubuta ka je ka yi abun nan nashi, amma in ya shiga jiki to wannan ake bukatan guiding, saboda yana taɓa abubuwa da yawa. Nono raƙumi iya hulban nan haka take yi, tana yi, tana yi, tana yi, cap ta warke da shi gaba ɗaya, ko ɗaya babu, ya koma normal. Tana cin abu da take ci a da, amma in ce to ta rage, ta yawaita shi, amma babu duk sanda kuma haka ba matsala. Ina fata ana ganewa. To da wannan ne muka zo ƙarshen darasinmu. Za mu ci abin da muka gane, Allah ya ba mu lada. Kurakurai da muka yi saboda ƙarancin ilimi nan faɗa sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.